Abubuwa an tsara mana, abubuwa na tsafta, abubuwa na ɗanɗano, abubuwa da zai gyara mana rayuwa, amma duk mun zubar. Yau muna ta'ammali da haram, muna ta'ammali da zina, luwaɗi, maɗigo, duka sace-sace, cin haram, abubuwa da dama wanda karan kanki idan kika ji kawai sai ki ɗauka cewa wannan wani irin rayuwa ne. Yau mun wayi gari mata za a kawo mana haramun mu ci, ba abin da ya dame mu. Ke mace za ki je ki karɓi kayan mutane, ki ciyo haram da kanki, ki zo ki kawo, ki ɗaga ido ki kalle mai kaya da Allah ya ce mana shi ba azzalumin sarki ba ne kuma ya haramta zalunci wa bayansa. Ki ɗaga ido ki kalle masu kaya ki ce musu na ci na lahira. Kawai saboda tsabaragen rayuwa ya miki daɗi, ki kalla saboda tsabaragen izgili wa ubangijin da ya halicce ki, da izgili wa Allah da ya halicce ki, ki ce kin ci na menene, kin ci na lahira. Yanzu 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 wallahi da ɗan kaɗan iska zai shiga miki ido, iskan ya yi wa wannan ƙwayan idon yawa, iska ya yi wa wannan ƙwayan idon yawa, wallahi ba za ki iya ba, sai dai ta waye ba za ki gani ba. Iska kawai, iska Allah shi yake controlling iska. Kawai ki ji iska yana tafiya, ki ji ya taɓa miki ƙwayan ido kawai, kin san dai kawai kina cikin tashin hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kawai ya ishe ki idan kika zauna kawai kika duba rayuwanki da ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki, wallahi sai ki gode wa Allah. Allah yana gaya ma hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ce inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Da wani lokaci, da was this time, wani lokaci da yake nan ba a taba ma tunanin wani dan adam, there was nobody, ba ma ambaton ka ba, you were not there, ba nan ba na nan, ba ma tunanin a ce akwai wani lokaci mai kama da haka. Ashe akwai ubangijin da ya isa ya halicce mu as of that time, ba ma wannan tunanin. Allah subhanahu wataala ya ga dama ya zo ya halicce mu daga gurbataccen mani, abun kazanta aka halicce mu. Hakan kuma Allah ya mana halitta mai kyau, ya sanya mana ji, ya sanya mana gani, ya sake cewa wa karramna bani adam. Hakan Allah sai ya gaya mana idan mun ce ba ma ji, sai Allah ya gaya mana inna hadaina sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ya halicce mu hanyoyi bi, imma mu ba Allah, imma mu ki bin Allah, babu abin da ya damu Allah. Idan mun yi bautan Ubangiji ba za mu ƙara wa Allah komai a mulkin sa ba wallahi. In mun ki bautan Ubangiji ba za mu ƙara wa Allah komai a mulkin sa ba wallahi. Gani muke isa ne yasa aka samu a musulunci. Lokacin da aka ɗauke mu aka samu a musulunci, wallahi ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Ba ganin daman Allah ne ya zaɓe ki ya zaɓe ni, wallahi ganin daman Allah ne. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu mu tsira da imanin mu. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Amma an shiga wani irin yanayi, wallahi yanayin kuma abin tausayi wanda mu ɗin nan ba ma iya zama mu duba kawunan mu halin da muke cikin. Kullum kawai sai mu take namu muna ganin na gaba. Daga an fara magana sai ki fara maganar Tinubu, Tinubu ya isa ya ciyar da waye? Waye isa ya ciyar da shi ba abin da Allah ya baki na rabanki bai bani na rabo? Akwai wanda ya sai idan kika yarda da Allah akan wannan kasan, to wallahi kasan ki ne. Wannan shi ma ta kansa yake yi. Mulkin da Allah ya bashi kawai ya ishe shi, kawai ya ishe shi karan kanshi. Ba za ki ji tausayin su ba. Idan aka zo ana maganar shugaba, ke fa wata a gidanki fa amarya ce, an ɗauki amanan miji an baki da Allah subhanahu wa sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu game da kiwon da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Ba kya tunanin wannan. An baki kuɗin cefane kin ci, magana wannan ki yi ƙarya, a baki amanan ƴaƴa ki wannan. Yanzu ko jiya jiya nan wallahi aka ba wani labari da hankali na tashi. Mun yi wani program na makafi, handicap ɗin wanda makafi kurame wayewa, muka yi wani program. Aka bani wani labari jiya, wasu makafi ne guda biyu, wa da ƙanwa a gida ɗaya, uwarsu ta fita, uwa ce matar ubansu ne ta fesa musu wani abu a ido ta zama da su makafi. Mata guda nawa aka haifa maza aka ɗauka a ɗauki yara dan baki haifa maza ba, tana haifan maza ki ɗauka ki jefa su a rijiya ko baki musu illa. Guda nawa uwa take zuwa asibiti ta karɓa poison a allura ta yi wa 'ya'yan mutane. Mata mu muka san kanmu. Wata tana zaune mijinta a kwalba ta ɗaure shi yawon gidan bokaye da 'yan tsubu. Wata wallahi 'yar islamiyya ce, tana zuwa islamiyya amma halinta ba na 'yan islamiyya ba ne. Ke wannan kawai bai ishe ki masifa ba. Kin zauna kina ganin su gwamna, kina ganin su Tinubu, kina ganin sanatoci, su ɗebo wanda suka ɗebo su je su a gaban Ubangiji, babu ruwan Allah. Ke kaɗai zaki fesin Ubangiji da abin da kika ɗauko wallahi. Wannan kawai ya ishe ki tashin hankali.
Idan kin kika duba kika gani da ni'imar da Allah ya miki yau, kika wayi gari ga kinan a cikin musulmai yau har aka sa kika ga Ramadana. Ko jiya ba mu je lecture da za mu tafi da wuri ba saboda Abu Khadija ya tafi, an je an binne wata mata. Na je birnin Kebbi, ina saukowa a airport ana kira na Sha'aban, don sai da aka yi azumi 2 kafin na iso gida. Sha'aban yana 29 ranar wani yake tafiya. Tun da aka fara azumin nan ake tafiya. Kuma mu ma da muke zauna nan ba mu san ko za mu kai labari ba. Ke kina ganin dan single opportunity da kika samu ba ki utilizing ɗinsa ki gyara rayuwarki ba? Ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowane dare mu yi wa kawunan mu hisabi. So nawa kika yi wa kanki hisabi? Ki tunanin ki shine kayan sallah. Kina business, ibadan ma da kike na azumi ki tashi, Allah ya taimake ki zaki tashi da lafiyanki. Ke ba ke kika yi wa kanki lafiya ba, zaki tuka tuwon nan, za a kawo kunu a ba da sadaka ki ba wa mijinki, ana murna kin dafa abinci. Ke ko wannan Allah ya baki da shi, ki roki Allah ya karɓa wannan aiki da kike yi, wallahi kin samu. Amma kina zuwa kice kwana 30 da na ina tashi da daddare ka siya min wannan zanin, ne ba zan karɓa ba. Sai ka ce business, sai ki ce business. Ke baki addu'a ki roki Allah subhanahu wataala ya bashi ba, baki wannan ba, sai ka ce business. Kina kada Allah, ni wallahi ni ne ba zan daura wannan ba. 30 ga hayaki hayaki a ido ma malam, ka je ni kenan kullun zannuwa na a baya. Sadaka wannan in aka ce ki mai lafiya ba za ki ba. To wallahi saboda rashin gode wa Allah subhanahu wataala ne. Wallahi da muna gode wa Allah subhanahu wataala, mata muna daga cikin wanda Allah subhanahu wataala yake karɓan addu'o'in mu, amma mun zama barkace. Barin yanzu lalacewa, kullum abin da nake fara shine lalacewa shine a daga ido a kalle ki, a nuna miki yatsa, sai a ce miki Hausa Fulani. Ni dai ban san ko wannan abu yana ba ku kullum tunda aka fara majalisi bana haka nake fara. Nace ni ban san ko an ce mana Hausa Fulani ne yana ba mu haushi ba. Matan Hausa Fulani ƴaƴanmu ne yau a TikTok saboda ba su da mafaɗa. Su yi tsirara. Ke in an ce miki ki buɗe ido a cikin wannan society da ake ciki, ke ma ki ga wani gudumawa zaki bayar game da wannan wayan, wani gudumawa zaki bayar? Ba ki da gudumawan bayarwa. Za mu duba rayuwar ‘ya'ya mata kafin musulunci. Ki ga watakila zai taimake ki, watakila ‘ya'yanmu mata ko ku iyaye da kuke ci, watakila that will encourage you ku in kind of ba wa ‘ya'yanku lecture, ku zauna da ‘ya'yanku gaya musu irin ni'iman da Allah ya mana. Mu san irin amanan da Allah ya ba mu, ya tsare mu, ya protecting ɗinmu. Musulunci bibiyan mu yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu kayan karo specials, yana bin mu, amma haka muke zubarwa. Kina ƴa mace, ki je ki nemo miji na gari da zai zama miki mijin da za a alfahari da shi, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana kullum, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farko abin da ake bincika, ku bincike addinin sa, na biyu ku bincike ɗabi'unsa, because they are very important. They are very important in bringing up the children, bringing up the society. Ai Allah gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim. Khuluq is very important in life. Wallahi it's very important. Muna ganewa? It's very very important. Amma haka muke zubarwa. Wala haka muke zubarwa. Babu huluk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba daura aure akan wannan rukunai guda biyu, addini da huluk din da kike gani da halayyar nan, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ke ko kin baɗan iska ya je ya sa tintar yana zina da yarki, a kawo kuɗi a baki, ki ba wa yarinyar ki kayan sayarwa, ta je ta kawo kuɗi tana sa kaya daban-daban, ba za ki iya buɗan baki tambaya ba, kina tsoronta saboda tana jami'a. Ke baki da fatiha cikin izu 60, fatiha mai kyau baki iya ba, amma kina cewa ya tana da second degree, za ki je ki gaya wa Allah. Wallahi musulunci ya shefin ɗinmu, ya shefin ɗinmu. A'a, ko to yaya za a yi, shi kaɗai ne yake neman ta. Na rantse miki da Allah, da ta auro ɗan iska, ta auro shashasha, gwara ta mutu ba aure. Ta ɗebo abin da za ta gurbata society, gwara ta mutu ba aure da mutuncinta da kimanta. Allah ya san yadda zai da ita. A da ta je ta ɗebo, ta je ta bar baya da ƙura, ta bar baya da ƙura. Akwai problem. That's just the problem. We should know. Rayuwar nan ba mu muka tsara ta ba, duk yadda muka yi, wallahi ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Duk yanda muka yi, ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu babu aure. Ko ba ku ga wanda aka sa auren su suka mutu ba? Ba ku gani ba? Ku gani ba? Wata ana yin waliman ta gobe ne za a daura auren mata mutu. Guda nawa suka yi accident suka mutu? Sai ki ce dole sai an daura musu aure da gawa? A lokacin jahiliya ana yau mata riƙon wulaƙanci. Riƙon wulaƙanci.